Wannan shine ci gaban bidiyon da muka ciyar da gari biyu. Yanzu za ku ga yadda za mu ciyar da gari na ƙarshe. Ku zo mu je mu ga yadda ta kasance. Let's go!
Muna shigowa cikin wannan garin, kafin ka ce mai wannan mutane suka zo suka cika. Muka ce to abu layi, ga ɓangaren maza can, nan kuma ga ɓangaren mata, gashi nan kamar yadda kuke gani. Alhamdulillah, kafin ka ce mai wannan muka zo muka fara da ɓangaren mata, nan kuma ga ɓangaren maza shi ma. Muka dinga bi muna zuzzuba musu abinci. Alhamdulillah, babban abin da zai baku mamaki a nan shine ran da muka ce za mu zo, to ba ranar muka zo ba, kafin ranar muka zo. Amma wallahi motar mu na tsayawa a gurin, yadda ka san sun san mu ne, suka dinga bulbulowa, suka dinga bulbulowa, suna gudu suna zuwa suna ɗauko kwanukan su da kuma robobin su. Gashi nan kamar yadda kuke gani muna zuzzuba musu. Da kula ta ƙare muke zuwa mota mu sauke wata kula mu ci gaba da zubawa. Wato wannan cewa da muke yi da kuɗin ku da kuke tura mana da shi muke yi. Ga wanda yake so ya bada wani abu, to ga account number nan a sama. Wato babban abin da zai baku mamaki a wannan garin shine duk yawancin garuruwan da suke makwabtaka da wannan garin, wallahi zuwa suka dinga yi. Daga ƙarshe sai da suka cika suka yi maƙil. Za ku ga yadda suke farin ciki kuma suna gode mana, suna cewa an gode, Allah saka da sauransu. Wannan mai unguwa ne, mun tattauna da shi abubuwa masu muhimmanci, zan sa muku insha Allah. Ga garin farko da muka fara ba abinci, ta hanyar ake bi kuma ta hanyar ake dawowa. Sun nuna mana farin cikinsu da jin daɗinsu kuma sun yi mana baibai.
Gaskiya na shi farin ciki wallahi.